رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan masallaci na Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji malam, ya ji kan dukkan magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa. Allah ji kan iyaye da kakanni da gaba ɗayan malumanmu na sunna da Allah ya karɓi rayuwarsu. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, muna ƙara yi masa addu'a, tafiya da ya yi zuwa aikin umra, Allah ya dawo da shi lafiya. Addu'o'i da malam zai yi wa addinin musulunci da kawuna da zurriya da ‘yan uwa da ƙasa da duniya, Allah ya karɓi addu'ar. Mataimakan malam masu taimaka masa wurin gudanar waɗannan ayyuka, mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Sambo daga cikin mataimakinsa na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir Sa'i na ƙasa, shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa, daraktan agaji, Director General Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa, ɗaya daga cikin mataimakansa gashi muna tare da shi a nan, Alhaji Musa Adamu Cici. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kwamitoci, sakatarori na wannan ƙungiya, limamai, alarammomi, na'ibai, ladanai, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da addu'o'i na alkhairi, Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. To jama'ar musulmi, yau muna 26 ga watan Rabi'ul Akhir 1445 bayan hijira, daidai da 10 ga watan 11 2023, kamar yadda ake kadara yi Nabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a wannan masallaci, munasabar zuwan mu a wannan maraice ita ce buɗe taro na musamman don gabatar da wato semina don ƙara wa juna fahimta da ƙara wa juna tafiya a kan siratul layin mustaqim. Gashi nan mun tashi wannan aiki bayan da ƙungiyar take yi a mataki na ƙasa, ta umarci jihohi su ma su je su yi, jihohi su umarci ƙananan hukumomi su ma su je su yi, ƙananan hukumomi su umarci sauran rassansu su ma su je su yi. Wannan aiki ya tsirga har zuwa masallatanmu da muke da su a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Kuma daga cikin dalilai na irin wannan taro akwai ƙoƙarin tafiya a cikin layi, jama'atun ala sudurin, mutane su yi tafiya a sahu yadda idan sun tsaya kamar yadda ake tsayawa a sahun sallah, ba dama wani ya kabbarar harama kafin imam ya yi, in yayi bai da sallah. Ba dama Wani ya yi sallama kafin imam ya yi sallama, in ya yi ba shi da sallah. Muna son irin wannan tafiya. Allah subhanahu wata'ala yana son masu yaƙi akan hanyarsa da suke zama sahu-sahu. Irin wannan wani jihadi ne na zamanin da Allah ya kawo mu, kuma ya ba mu dama mu yi aiki, mu yi wa'azi da bakunanmu don mu gyara abin da muke ganin ya cancanta a gyara shi, mu yi wa'azi don mu jawo abubuwa da ya kamata a jawo cikin al'umma don a samu kwanciyar hankali duniya da lahira. Sannan daga cikin manufofi akwai tarbiyyantar da al'umma baki ɗaya, maza da mata, don in an gama akan yi ƙananan hukumomi seminar hadda mata, mana a tara mata zalla a yi musu tasu. Wannan zai tarbiyyantar da maza, zai tarbiyyantar da mata, domin idan namiji ya ji haƙoƙin da Allah ya ɗora masa, mace ta ji haƙoƙin da Allah ya ɗora mata, idan aka koma gida aka yi hira tsakanin matar da ta yi karatu da namijin da ya yi karatu, aka yi hira, to za su fahimci juna, kuma hira za ta daɗe ana yi. Saɓanin hira ta summun bukumun umyu. Za su daɗe suna hirar. Wani ya ce yana hira da matarsa, duk kalmominta yadda ka san ka ci namijin goro a bakinka, duk kalmominta haka suke. Ai to ina za ka ji mai kyau tun da ba ta je makaranta ba? Allah taimake mu. Sannan yaran nan matasa akwai bukatar mu gyara su, don tarbiyya tana farawa ne daga ƙuruciya. In ka ga babban mutum mai son addini, mai son ibada, mai son musulunci, ka ce an koya masa ne tun yana ƙarami. In ka ga lalataccen mutum, za ka ce ya fara lalacewa ne tun yana ƙarami. Jama'ar musulmi, muna da ƙalubale da yawa a wannan duniya, a wannan ƙasa, a wannan jiha, a garuruwanmu, a anguwanninmu, a layukanmu, watakila a gidajen wasu daga cikinmu. Ƙalubalen ya shafi lalacewar tarbiyya ta yara, wanda abinda duk Allah subhanahu wata'ala ya yi hani a kai, to in ka duba ka bi diddigi, za ka ga cewa Allah ya hana ne don amfanin al'umma ɗin, ba don amfanin Allah da kansa ba. Ba ma abinda za ka amfani Allah da shi, ba abinda za ka cutar da Allah da shi, amma ya yi ne don amfaninmu mu. Mu ɗauki wata ƙaziyya da ta shafi zinace-zinace da shaye-shaye da liwaɗi da maɗugo, mu ɗauke su waɗannan kawai, sauran ma suna biye. Idan ka bi waɗannan, za ka ga zina dai in an yi ta, in Allah ya ƙaddara haihuwa, sunan ɗan ɗan zina, ba zai gaji wannan mutumin da ya yi zinan ba, shi ma mazinacin ba zai gaji ɗan ba ko da ɗayansu ya rasu. Amma ɗan zina zai gaji uwarsa da ta haife shi, uwarsa za ta gaje shi, zai gaji ‘yan uwansa yayu da ƙannai na wannan uwar kawai. To ku duba lalacewar mutum a duniya, Ana ƙyamarsa, ko ya yi ilimi, ko ya fi kowa ilimi a inda yake. In aka zo aka ce, "Jama'a, a ba mu liman," gawa ne, aka duba ga an haife shi ba aure, ya ce, "Koma baya." Yana da ilimi na ƙur'ani da na sunna da na fiƙihu, ya san masail da yawa, amma ce koma gefe. Daɗi a duniya ko kuma matsala? Matsala. Wannan duk na duniya ne. In ya girma, ya tashi neman wani mukami babba, musamman ma a ce mukamin siyasa, to na to ne. Shi ɗan waye ne? Ba za a iya ɗaga murya a faɗa ba, kuma an tambaya ba za a ƙi faɗa ba. To ya za a yi? Sai kame-kame, sai kame-kame. Wannan ma matsala ce a duniya. Sannan cututtuka da suke samun mazinata da masu luwaɗi da masu maɗigo. Mun je taro a ofishin civil defense saboda yaran da aka kama da yin luwaɗi a garin Gombe. Aka gayyaci wasu daga cikinmu, aka ce ku zo ku ji, mai girma gwamna ya ce ku zo ku ba da shawara yaya za a yi da su. Bayan an tattace, an tattace, an tattace, aka samu 22 sun ce sun aikata da bakinsu. Wani ma ya canja sunansa, aka ce yanzu in gan shi. Ya ce, "Kai, ya sunanka?" Sai zai ƙi faɗa, sai ya ce, "Karka mun tsiya, ka faɗa mun yadda ka faɗa mun ɗazu." Sai ce, "Ko Hadiza ne?" To, wannan ƙasƙanci da cututtuka a wannan zama ne jami'in lura da ciwon HIV naka ya ce 35 a cikin 100 na matsalolin ciwon ƙanjamau ana samun sa ne a luwaɗi da maɗigo da zinace-zinace, in ji jami'i mai lura da ciwon ƙanjamau. Kuma waɗannan yara, wasu daga cikinsu an same su da wannan ciwo bayan an yi gwaji, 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 gwaji. To jama'a, wannan masifa da muke ciki na matsalar rayuwa, na matsala ta ko'ina. Shekaran jiya muna mitin na majalisa ta lajina, sai wani daga cikin shugabanninmu ya ce, "Jama'a, ga shawara. Bismillah." Ya ce, "Don Allah, wanda yake da ɗan kuɗaɗe, maza maza ya sayi abinci." Eh, ya faɗa ko ya faɗa ma nan? Ya ce, "A sassai abinci." Ya ce, "A'a, ka ƙara bayani." Na tambayi mutane, ko ba kwa neman ƙarin bayaninsa? Ya ce, "A'a." Suka ce, "A'a, ya ƙara bayani." Sai ya ce, to abin da ya sa ya faɗa haka, ya ga jakkuna manya-manya da ake cika su da kuɗi daga can haka, a yiwo nan haka, a sai amfanin abinci a kai shi a jibge a can haka. Ya ce, saboda haka sai muka yadda, muka ce lallai tazra'una sab'a sinina da'aba ɗin nan, wa ma hasadtum fadharuhu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kulun, da aka faɗa a Ƙur'ani, suratu Yusuf. To, dalilinsa don akwai sab'un shidadun, wasu shekaru bakwai za su zo masu tsanani, su kuma bakwai masu kyau, bakwai masu tsanani. Allah kiyaye mu duka. Mai tsananin Allah ya tsare, masu kyan Allah ya kakkawo, ya kakkawo, ya kakkaro, ya kakkaro. To.
To jama'ar musulmi, wannan sunansa ni'ima ko niƙima? Niƙima. An baka albashi kwana 5 ya ƙare, kuma an ce sai ka kwana 30 da shi. Ka je leburanci ka rasa aiki, ka buɗe kasuwa kana jiran mai saya, mai saya bai zo ba. Ka yi sana'a a masana'antarka, ka kasa an ƙi zuwa a saya. In aiki kake karɓa daga wurin mutane ba su kawo aikin ba, ka ce za ka yi tafiya, ka je sada zumunci zuwa gari kaza, ka shiga uku, komai kuɗinka. Inda za ka je a kuɗi ƙalilan, yanzu ya ninka sau 5. Saboda ne, saboda azaba da Allah yake yi mana ta inda ya so. Dama Allah subhanahu wata'ala abin da ya faɗa shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Ku ji tsoron musiba wani ya jangolo ta a cikin ku, in kuka bar shi ba ku yi masa wa'azi ba, ba ku hana shi ba, to idan musibar ta zo da shi da ku da kowa da kowa sai ta shafe shi. In an je lahira a tantance, amma a duniya kowa ya sai ya shiga uku. Wa alamu anna Allah shadidul iqab. Ma ku sani Allah mai tsananin hukuma ne. Wannan ya sa Allah subhanahu wataala bai yi alƙawarin zai halakar da mu ba, irin halakarwar mutanen Annabi Lut, halakarwar Hud, halakarwar mutanen Fir'auna da Musa alaihi salatu wassalam. Amma addu'a ce Allah ya karɓa, babu girgizar ƙasa da mu a nutse inda aka yi wa Ƙaruna, babu nutsar da mu gaba ɗaya a ruwa inda aka yi wa Fir'auna da mutanensa, amma babu kuma yadda aka hallakar da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Amma a ɗanɗana kuɗa da babba da yaro da mace da namiji da mai dukiya da fakiri da sarki da talaka. In mun juya wancan ɓangaren, da shugaban ƙasa da mutanensa, da gwamna da mutanensa, da ciyaman da mutanensa, da kansula da mutanensa, jama'a wa yake jin daɗin rayuwar nan yanzu? Haka kenan musibar kowa sai ya ɗanɗana. Shi yasa musulunci yake so in ka ga mummunan aiki, ko ba kai kake yi ba, ba ɗan uwanka yake yi ba, to ka yi ƙoƙari ka hana shi, don zai fantsama har ya same ka kai ma duk inda kake. Allah subhanahu wataala ya halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam saboda an yi musu wa'azi, an yi musu wa'azi sun ƙi, sun ce su saduwa da maza za su ci gaba da yi. Ga 'ya'ya mata, suka ce ina ruwansu da 'ya'ya mata, su da maza za su riƙa saduwa. Allah subhanahu wata'ala ya cicciɓi garin daga foundation na garin, aka yi masa juyin waina, aka kife su, aka bi su da tsakonkwani na ruwan azabar Allah daga sama. To, yanzu ana luwaɗin, ana maɗigo, ana zina da sauran miyagun ayyuka, wanne ne ba a yi? To amma Allah ya bar mu da halinmu, ko mu gyara ko kuma ta ɗanɗana kuɗa, gashi nan. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Inda aka hallakar da mutanen Annabi Lut tsakanin Palestine da Urdun, Jordan. Wannan wurin yana nan har yanzu, domin ana cewa area kai Dead Sea ma, wato albaharul mayyit, saboda ba abin da yake iya tsira ko ya rayu a cikin wannan teku. An ce matsayin gishirin da yake ciki Ba abin da zai iya rayuwa a cikin wannan gishirin. Kuma mita 400 tsakanin wannan wuri da awun ƙasa. Don masu geography suna cewa, da me ake gane gari a tudu yake ko a gangare? Da abin da ake gane a ma'aunin shine a duba teku. Idan garinku ya wuce teku tudu, to sunansa yana tudu. Idan garinku ya yi ƙasa da teku, sunan garinku yana ƙasa. To shi wannan wuri, don tsabar azaba da aka yi a wurin, mita 400 tsakanin wurin da sauran tekun duniya. Allah ya yi ƙasa da shi, ƙasa, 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 kuma ba sa abu har sai wanda suka tuba. Allah tsare. Allah subhanahu wataala ya ce, "Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil-layl, afala taqilun?" Yace, ai ku Qurayshawa ana muku wa'azi kuna zumbura baki. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin, ai kuna wuce su da asuba, kuna ganin wurin gashi nan yana nan, har yanzu yana nan. Wa bil-layl, da dare ma in kun wuce kuna ganin wurin. Ba za ku zama masu tunani ya zama wa'azi gare ku ba? Afala taqilun, ba ku da hankali ne? Kai ka ce ana yi mana wa'azi yanzu ana ce ba ku da hankali ne kuka bari ana liwaɗi, wani ya gina gida ya bayar a zo a yi taron auren namiji da namiji, wani iskanci har biki aka yi. Da jama'ar musulmi, muna ba da shawara wacce muke fatan Allah sa a yi aiki da ita. Jihar Gombe ta yi doka ta musamman akan zinace-zinace da liwaɗi da maɗigo. Duk da cewa zina an ce wai a tsarin mulki, in matar ta yadda, namijin ya yadda, kuma sun kai shekara 18 zuwa sama, in suka yadda da juna ba su yi wa ƙasa laifi ba, amma sun yi wa Allah. Mutum sun yi wa Allah, sun yi wa mutanen Allah laifi, za su sa a hallakar da mutanen Allah. Saboda haka sai wanda yake ƙarami ne ya yi, ko ƙarama ce ta yi, ko kuma wanda aka tilasta da ƙarfi ko kaza ko kaza, inda ƙarfi ne a ce ka yi laifi. To muna son a yi doka. ‘Yan majalisun nan na jihar Gombe, ba wanda daga musulmi sai Kirista, dukansu. Kuma mai girma gwamna, a iya sani na da shi, a shirye yake, in dai abu ya shafi irin wannan, zai rattaba wa dokar hannu da wuri kawai. A yi doka a ce me, a ce wanda duk ya yi maɗigo, mace da mace, ko liwaɗi, namiji da namiji, a ce doka ce ta jihar Gombe, yana da hukunci mai tsanani. Sai a duba a ga wanne ne hukunci mai tsanani wanda zai iya hanawa a ci gaba da yi nan gaba. A yi wannan, wannan zai taimake mu gaba ɗaya. Allah taimake mu. Bayan wannan, akwai zuwan mu meeting a national level na wannan ƙungiya. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, jagoranmu, ya ce malamai na makarantun Izala daga primary zuwa Islamiyya zuwa secondary zuwa School for Arabic and Islamic Studies zuwa colleges. Malam ya ce a yanzu fa an fara bincike akan takaddun shaida na ƙarya. Ya ce ana bincikowa, har ma malam ya ce an koro wasu ma'aikata daga ƙasashen waje 'yan Najeriya suna aiki a can, aka duba takaddun aikinsu, aka yi bincike, aka tarar ƙarya ake, ba su yi karatun da aka ce sun yi ba. Malam ya ce mu dama akan gaskiya muke tafiya. Malam ya ce to jagorori, a je a yi magana, a yi nasiha, a yi wa'azi, kar a yadda a ba mutum shaida A ce ya gama makaranta kaza, alhali bai gama ba, shaidar zur. Wajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur. Da bautar gumaka da shaidar zur, Allah ya hada su a wuri ɗaya, make gaba ɗaya hukunci guda. Saboda haka wanda zai ba da takarda ya ce an gama ba gama ba, sunansa ɗan shaidar zur. Kuma za a ɓaro barnace-barnace da wannan mutum ya ce ya koyi kaza, ashe bai iya ba. An kama wani mutum mai likitan ƙarya, ya iya likitanci, ya cucuci mutane da yawa, an ce ya kashe wasu ma, aka gano shi ba likita ba ne, aka ɗaure shi. An ce an ɗaure shi mau da igiyoyi. Allah kare mu. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dage mu yi gaskiya ta hanyar koyarwa, mu koya musu abin da aka ce a koya musu. In ka koya musu ka fita, za su iya. An ba koya musu baka ce in jarabawa ta zo na taimake ku, ka taimake su, to ka je jami'a ma ka taimake su in sun je. Ya jaje a jami'a an ba wa mutum 200 admission a ilimi kaza, da aka zo jarabawar farko aka kori mutum 13. To ina kake kai da kace sun iya sakandare, ka taimake su, za ka iya bin su jami'a ka taimake su? To kaga baka taimake su ba, ka cuce su. Ka tsaya dole su koya, za su ci jarrabawa ko ta ne. Allah taimake mu. Sannan kamar yadda muke godiya ga mutanenmu da suke ba da goyon baya, mai girma kwamishinan ayyuka, Allah ƙara maka albarka, da ya zo sai ya zana gefe, sai na ce a na ce waye wancan kamar kwamishina? Aka ce shi ne. Ya ce ya zo ya zauna gefe wai tawazu. Na ce a ba nan ba, ai nan masallaci ne ɗakin Allah, ku ɗauko shi ku kawo shi haya tebur. Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara maka daraja, Allah taimaki ka, ya baka ikon sauke amana da mai girma gona ya ɗora maka, ya sa ka riƙe masa amana, ka yi alkawari, ka yi gaskiya. Mai girma hakimi, Allah ya ƙara maka albarka, hakiminmu na kanmu, namu ne na kanmu, Allah ya ƙara maka albarka. Ga su nan dai jagororin na ƙungiya, ga dattijo daga cikin dattawan, Allah ya ƙara muku albarka. Muna ba da ko muna ƙara sanarwa cewa mun wannan aiki, wallahi da yawa daga cikin mutanenmu suna murna da shi saboda alherin da yake haifarwa. Idan muka ce kowane uba ya kawo ɗansa, yanzu da zai su yi gayin luwaɗi, in ka gansu, wallahi na gansu, in ka gansu yara sanɓala sanɓala, matasa ƙananan yara ba su kai shekara 30 30 ba, farare mafi yawansu, ‘ya'yan cikin garin Gombe, banda ɗaya na wani gari. To akwai bakin ciki, shi yasa muka ce don Allah saminan nan kowane uba ya kawo ɗansa. A gidanmu na ce ku nawa ne kuke maza masu iya karatu? Aka faɗa min yawansu, na ce 500 500. Aka ce ko? Na ce ku je ku karɓi 500 500, kowa uwarsa ta bashi, zan bata, zan biya. Duk suka ɗebi kuɗi 500 500 suka ba su, kuma na ce su zo su nuna min kansu, suna mun rasit ɗin, kuma su nuna min kansu cewa kullum da su ake yi. Ban yadda ina nan ko ka zo ko baka zo ban sani ba, in ka zo ka zo ka gaishe ni. Na ce yaro in ya zo ya zo ya gaishe ni, in ya gaishe ni ya fita. To da lalacewa ba gara wannan ɗin ba. Kowane uba ya kawo ɗansa, kowane malami ya kawo ɗansa, kowane shugaba ya kawo ɗansa. Da su suna lalacewa. Mun je mun gani da idonmu, abin sha'awa, sanatan Gombe ta Kudu sai gashi ya kawo, ya ce ya ɗauki nauyin ‘yan yankinsa, local government ɗin nan da ake da su na yankin Gombe ta Kudu, ya ɗauki nauyinsu, ya biya musu rijista. Waye wai ya sunansa Isiyaku Yaro. Eh, Ba Isiyaku ba? Siyaku Yaro. Kowane local mutum 12. Ya ce kuma mu a namu tafiyar Balanga biyu ne, Billiri biyu ne, Kaltungo uku, Shongom ɗaya. A tafiyar mu haka take. Kuma ce duk ya ɗauki waɗannan mutane. Wannan abin da za mu ce kawai Allah ya ƙaraso da shi. Kuma haka ba jama'a? Allah ya ƙaraso da shi. Hajiya Binta Bello ta ce ɗazu wakilan ofis suka zo wallahi. Suka ce, me ake yi ne? Muka ce seminar. Wacce iri? Za mu kawo 'ya'yanmu da sauran al'umma mu yi musu training don yin gaskiya da riƙon amana da cika alkawari da tarbiyya mai kyau. Ta ce ta ɗauki nauyi na mutum 20. Wannan ruwan da kuke sha yanzu ita ta kawo. Hajiya wace ce? Binta Bello, tsohuwar 'yar majalisa. To jama'a, ina sabin? Suna nan tafe. Kuma wato muna gode Allah, muna ƙara godiya ga Allah. Lokacin da aka yi musabaka, sai ga ɗan limamin masallacin nan, Alhaji Sa'idu Muhammad Rabi'u, al-Imamul Kabiru, al-Shaykhul Jalilu, sai ga ɗansa ya kawo taimakon musabaka 50,000. Ba mu faɗa ba nan? Yana can a Ingila yana aiki da karatu. Sai ya ji za a yi seminar, sai ya ce, to ina Gombe ta Kudu, mutum nawa? Mutum 10. Gombe ta local government 10, Gwana 10, gidansu, kwamitin masallaci gaba ɗaya, da baban nasa da sauran ƴaƴan nasa da waye da waye da waye gaba ɗaya, kwamitin masallaci nawa duka? Mutum 53. To kai Imam, Allah ya ƙara wa haihuwa daraja. Nawa ne ce ba son ya haihu? Ina zai samu wannan abun ɗanwa? Kuma abin da ake so kenan, kafin ɗan wani ya yi, ɗanka ya yi maka. Ko ba haka ba ne? A ƙarshe ina kira da babbar murya ga dukkan 'yan uwa, 'yan uwana ɗaliban ilimi. Wannan darussa da za a yi, waɗannan darussa da aka zana mana guda bakwai, kowanne sai da aka zauna aka tattauna, aka tattauna, aka ga muhimmancin sa, aka ce a sa malam wane ya yi darasin. To ina ba da shawara, don Allah ‘yan uwana ɗaliban ilimi, a lura da darussan nan da kyau, a karance su da kyau, a mallaki takardun da kyau, a je a yi bita da kyau, a sayi kaset ɗin da kyau, a je a sassa, a sassa. Don yanzu lalaci ya yi yawa fa ga mutane. An ga memory kawai zai siya, wai takarda, ya daina karatu. Wallahi akwai wanda suka daina karatu, wai memory kawai sai sa ana ji, ana ji. To amma kowane da ranarsa, ka haɗa mana da memory, kana jin muryar, kana ƙara koyon yadda ake faɗa, sannan kuma kana karanta takardar. Maza da mata, mu yi wannan. Kuma sauran shugabanni gaba ɗaya da malamai a makaranti, dan dama na ce makarantu in sun zo, mu ce ina makaranta kaza, mu ga ƙoƙarin principal. Ina makaranta kaza, mu ga ƙoƙarin headmaster na Asas Islami, Asas Primary, Asas Primary da kuma Malja'us Sunna Islamiyya, mu ga ƙoƙarin kowa. Ai dai makarantun a cike suke da ɗalibai. To mu ga mutum nawa ne suka yadda da abin da muke faɗa, mutum nawa ne ba su yadda ba. Idan an samu masu larura, su kuma su nawa ne? Allah taimake mu, Allah ya ƙara mana nasara.
Allah sa wannan taro a yi shi lafiya, a gama shi lafiya, a tashi lafiya, ya amfane mu, ya amfani zuriyar mu baki ɗaya, ya amfani jihar Gombe, ya amfani jagororin jihar Gombe daga kan mai girma gwamna zuwa ƙasa, ya amfani Najeriya baki ɗaya, ya amfani duniyar musulunci baki ɗaya. ‘Yan uwanmu na Falasɗin, ci gaba da musu addu'a, Allah ya musu kariya, Allah ya musu kariya, Allah ya dora musulunci akan kafirci. Duk wani azalimi a duniya, Allah ya dammara shi. Mun ji sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya yana ƙoƙarin kamanta adalci, amma makiya adalci a duniya sun sa shi a gaba. Allah ya sa su a gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun saurari jagoran mu Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, ya karantar da mu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wanda kafin jawabin godiya za mu saurari wani jawabi daga Umar Ibrahim.
Assalamu alaikum, Allah saka da kai. Alhamdulillah, kamar yadda aka saba, idan aka zo taro irin wannan akan raba malamai don gabatar da nasiha, kuma kamar yadda aka yi wa Gombe Local Government, Gombe Kudu, Gwana bayani, insha Allah za a tura musu baki wanda daga yau har ranar da za a gama. To alhamdulillah, su malam sun tsara, kuma shi sakataren majalisar malamai ya umarce ni da in karanta. Na farko akwai shi mataimakin malam Sheikh Bashir Umar Kashire, wanda zai gabatar da nasiha a wannan masallaci a yanzu tsakanin magariba da isha'i. Akwai Sheikh Ali Muhammad Bala, wanda zai gabatar a masallaci na huɗu. Akwai shi Ustaz Abubakar Mahmud Kuma, shi zai gabatar a masallacin Gombe Line. Akwai Ustaz Hamza Bello Kaltungo, zai gabatar a masallaci na biyu. Akwai Ustaz Hussein Muhammad Kumo, zai gabatar.